Kudu da arewa ana harbo bindiga, dan ga harsasai na ma irin wanda yanzu ake cewa ko harsashi mara rai. Saboda ga su nan.
Kwanso.
Yawa, kaman ka ɗiba. Saboda haka sai na tsallaka, muka tsallaka da wannan da suka kirawo ni, sai muka shiga gidan Tatsine. Da muka shiga gidan Mai Tatsine, shikenan sai aka yi sallama da Mai Tatsine. To akwai duhu ba gidan. Saboda haka sai ya fito. Saboda haka sai aka ya haska ni da fitila. Sai aka ce wannan ya ce almajirin nan makarantar ne, tare da Malam Musa suka zo taimakon yaƙi. Kuma shi Malam Musa yanzu ana ganin ya tafi aljanna. Wai bi ma'ana mutum ya mutu kenan.
To, wanda ya mutu ya tafi Na'am.
Eh, ya tafi aljanna. Tunda ai su suna ganin jihadi suke. Saboda haka da ya haska da fitila sai ce wannan almajiri na ne, ku ce kun shaida. Sai suka ce mun shaida, annabin Allah.
Annabin Allah ake ce masa?
Annabin Allah suke ce masa.
To.
Saboda haka sai ya kuma haska ni ya ce wannan almajiri na ne, ku ce kun shaida. Sai suka ce mun shaida, annabin Allah, har sau uku. Saboda haka sai shi aje a bashi kayan yaƙi. Shikenan da muka zo sai aka ɗauko, sai suka ɗauko kayan yaƙi, sai bani kwari da baka da adda, aka bani na rataya.
Ka zama janar.
Eh, sai muka ringa tafiya, mu zo nan kwangirin jirgi wanda ya raba tsakanin Fage da birni.
Wannan diga jirgi.
Duk da jirgi, dan dama a nan da yan Fage in suka zo sai a je Fage ko birni. To a nan sai mu kawo raraka, in an gudu shi sai mu koma, sai a ce ai an kori, irin dai suna nuna mutanen gari kaman kafirai kawai, an kori kafirai. To ana zuwa dan Ƙwarai kuwa, dan wani lokacin zaka hango ga mobile, duk da a lokacin suna yi harbi ta nesa, wani lokacin su samu dama su kafa mutum, su ma yan Tatsine suka ja kwari da baka, wani lokacin suka saki, su ma su samu dama wani lokacin su harbi mutum.
Kana cikin su? Su ba su da Bindiga 'yan Tatsina?
Ba sa amfani da bindiga, dan na gama wani lokacin an samu bindiga ma sai su lalata ta. Wani mutum ɗaya ne wanda kamar in ya je ya dawo, wanda kamar ina jin shi wannan mutumin yana jin Turanci, kuma ana alamta yi da wani soja ne, shi yana zuwa kamar shi yake ba da wani kwaman yanda za a yi da wani abubuwa da sauran, shi ne kawai yake riƙe da bindiga. Amma yan Tatsine ko sun samu bindiga zuwa suke a lalata ta, don wannan na gani a gaba na lalata ta ake. To zaraka mu je mu dawo, mu je mu dawo, sai na tsorata yanda nake ganin ana in muka fita wani lokacin yan tauri kaga sun lalata hannayen mutane ko sun musu rauni ko wani abu. Saboda haka sai na ce ai bani da lafiya. Da na ce bani da lafiya, shikenan sai aka zo aka kai ni, sai aka bani inda ake soya cincin. Saboda haka ina zan ina nan ina nan.
A cincin ake
Ana toya cincin, ana soya nama, kaji, tumakai, shanu, ba matsalar abinci a wannan A gidan Mai Tatsine.
gidan Mai Tatsina?
Bayan gidan ba sun mamaye kamar duk barikin 'yan sandan nan na yanzu, duk rumfunansu ne a wajen, rumfunansu ne a wajen, sun mamaye wajen gaba kiɗa. Akwai wani gidan wanka har yanzu yana nan. To wannan mai gidan wanka ai shi ma sun sha fafatawa da Mai Tatsine, wanda ake kira Alayhi Sula Bankaura. Sun sha fafatawa. Saboda haka da muka zo sai aka kai ni inda ake daddafa abinci. Don an gama abinci za mu ɗiba wannan cincin ɗin ko nama ko wani abu, za mu ringa zuwa muna raba 'yan aljanna.
Suwa 'yan aljanna wai?
Wa'anda aka jiwa ciwo.
To wanda suka samu rauni.
Yawa, suka ji ciwo ko aka harbe su ko aka sare su ko aka lahanta su, to su ne duk inda suke zaune.
Wanda suke jiran tafiya lahira.
Yawwa.
Su ne ake jiran tafiya
su ne ake cewa 'yan aljanna. To za a je ana kai musu ziyara, ko ka je ma wajen za a kawai ka gaisa da su, kai musu sannu sannun ku da ƙoƙari, ana nuna kamar dai sun yi jihadi sun samo nasara da gautar haka an ji musu ciwo da sauransu, sai ake ce musu 'yan aljanna. To saboda haka ina rarraba musu abinci, nan ma sai na ga dai abin nan fa kaman bai min ba, sai dai suka ga alama ta shi ne, sai aka ce to mu je, aka haɗa ni da kaman wa'ansu masu yi musu aikin likita. Sai nake riƙe musu wani abubuwa da za a je ko za a ɗora mutum waɗanda aka karya ko za a sa mutum magani. Sai muka ringa wannan abubuwan da wajen 'yan Tatsi ne. Mu ne musu wannan abubuwa, mu ne musu wannan abubuwa, kwana ko 7 ko 8, rannan sai aka labari ga wata mota ta zo. Sadaka da aka
Wato duk kwanakin nan ana yaƙi 'yan sanda da
ana yaƙi tsakanin 'yan sanda da 'yan Tatsine. Su yi nasara a yi nasara a kansu, don suna zuwa kullum da safe sai an je an kirawo Mai Tatsine, sai ya fito bayan sallar asuba, amma ba sallah suke ba, ba sa sallah, ba sa sallah. Akwai wata irin sallah da suke, za ka ji in aka tayi tsaye aka ce Allahu akbar, Shikenan aka kamar ruku'u, sai a ce rabbana wal hamdu. To in aka wannan sau biyu, shikenan sai ya addu'o'i, shikenan duk masu fita yaƙi sai su fita. To a ranar da aka gaya mace ga mota ta zo, shi wannan wanda ake kira kamar kumandan mai jajayen kaya, sai daga da ya zo sai aka zuba ma almajiran yan tatsi ne, aka je a ɗauko wannan motar. To da aka je wajen mota, sai aka ga mota ko ina ƙarfe ne a cikin da aka dinga neman kamar za a ɗauka. To akwai mutum a ciki wanda ke sarrafa motar.
To ko igwa kike nufi ne?
To ina ganin irin mai kacan nan. Sai ya dinga juyawa yana ji musu rauni, yana take wa'ansu.
Na'am.
Sai aka zo aka gaya malam fa, ya annabin Allah, ai mota nan tana da girma, ba za ta ɗauku ba. Sai ya kuma ƙara dakaru, aka kuma zuwa wajen wannan mota. Saka aka kuma zuwa aka ƙara mutane, sannan mota sai ta ƙi ɗaukuwa, kuma aka tana lahanta mutane. Aka yi ƙoƙari aka hau kanta don aga ko da mutum dai. To a wannan lokacin ina jin ko akwai abin da yake ja ya rufe kansa, aka dai rasa yadda za a yi da mota. Ƙarshe da aka sake gaya malakan a dawo ma, shi mai mota ya harbo wani abu, sai wani sashi na gida sai ya ruguje. Da ya ruguje sai gida ya turnike da ƙura.